Ma'aikin Allah shi ne shugaban kyawawa, duk wani kyau idan ka hada da na annabi zai zamo muni ne.
Ƙarshen kyau ma'aikin Allah shi ne shugaban kyawawa. Duk wani kyau idan ka haɗa da na annabi zai zama muni ne.
Billahi alladhi na rantse Allah bai kamar sa kyau ba, gun kyau rabbiya ya halitta da har abada ba za a kuma ba. Wallahi sun matallahi shine shugaban kyawawa.
Ƙarshen kyau ma'aikin Allah shi ne shugaban kyawawa.
Wa Allah yake wa salati annabi ne tudun dafawa, mala'iku wa ke wa salati kullum dai ba sa hutawa. Allah ya hada har mu ma muminai muke rerawa. Sahabbai na manzan Allah Abubakar, Umar, sa'a dai Usman, Aliyu su ɗauki, dukkaninsu suna kan daidai. Ƙaunar su da manzan Allah ta sa su duka sun dacewa.
Shi ne shugaban kyawawa.
Ga kuma auliya'ullahi su ma sun zamo tsani ne, domin su suke saita mu akan layin da zai bulle ne. Sun saita mu duk mun saitu muna layin da ke bullewa. Suwaye auliya'ullahi? Masoya annabin Allah ne, kamar Shak Ahmad Tijjani da Barhama Baba sun gali ne, ga kuma Jiyali dan Umma da Fodiyo kar muke warewa.
Ƙarshen kyau ma'aikin Allah shi ne shugaban kyawawa.
Maulan namu Shak Ubale kullum shi yake ta zuga mu akan mu riƙe ma'aikin Allah, ko da za mu rasa faranmu idan muka so shi bayan Allah har abada ba ma tabewa. Zan dakata na gaida Batula yar Mahamudu, ƙarshen zance duk wanda ya so ahalinki da ke wallahi shi yayi dace. Ko ana shaho da muduru ƙaunar ki ba batun dainawa.
Shi ne shugaban kyawawa.
Sai an yi walƙiya mun gano ahalin baitu ba ku da tamka, duk wanda ya ƙi ku sharifai jahannama zahiri zai sauka. In kaga bai shige ta ba tabbas ya tuba kan ya zamto gawa.
Ƙarshen kyau ma'aikin Allah shi ne shugaban kyawawa. Duk wani kyau idan ka haɗa da na annabi zai zama muni ne.
Fatima yar ma'aikin Allah ƙaunar ki ba zan daina ba, ko ana so ko ba a so dole a ce wa mijin iya baba. Duk wanda ya ce bai san ki na tausan sa ranar tsaiwa.
Ƙarshen kyau ma'aikin Allah shi ne shugaban kyawawa.
Waka ce ta manzan Allah tana magana akan kyawunsa, gun kyau an gama an ƙare har abada ba babu irinsa. Muhammad Sadiqai zai rera haifaffen garin Walawa. Idan ana maganar kyakkyawa annabi ya wuce kowaye, ko Yusuf da Bilkisu ma da annabi ne aka san su waye, ba dan shi ba manzan Allah da ba wani da kyakkyawa.
Shi ne shugaban kyawawa.
Na gama gaisuwar da na saba zan fada cikin waƙa ta, kasida ce ta manzan Allah Muhammadu ne yake rera ta. Buri na na je ni Madina gaban Mahmud nake rerawa. Ku buɗe kunnuwa za ku jiya Allahu ya ƙago kyau ne guda 100, Allahu ya yo kyau za ku jiya aka rarraba kyanne 99 aka baiwa Muhammadu shugaban kyawawa.
Ƙarshen kyau ma'aikin Allah shi ne shugaban kyawawa.
Sai ɗayan da ilahu ya bar shi za ku jiya aka yi da ɗayan ma ɗayan aka ƙara raba shi fa 10 tara aka ba annabi Yusuf ma guda ɗayan shi ne aka ba mu har mu ma muke shanawa. Kun ji bambancin a taƙaice zan yi batu akan siffar shi suran nan ta manzan Allah, ban ji ba ban gaba mai kyawun shi. Allah ya haɗe dukkan kyau ya bai shugaban kyawawa.
Shi ne shugaban kyawawa.
Fuskar nan ta ɗan Abdullah.
Ta haɗa sirruka tari ne, Allah shi kaɗai bai san shi sai wanda ya so ya sani ne. Shi ya sanar da Shak Ubale tarihin shugaban annabawa.
Ƙarshen kyau ma'aikin Allah shi ne shugaban kyawawa. Duk wani kyau idan ka haɗa da na annabi zai zama muni ne.
Ban ƙare batun fuskar ba dan kyau har tana wani sheki walwalwal take ba shakka, balle na ya buɗe baki ko ɗaki yana da duhu mahaƙoransa suna haskawa.
Ƙarshen kyau ma'aikin Allah shi ne shugaban kyawawa.
Gashin kai na manzan Allah dan kyau walƙiya ba yake yi sallallahu alaihi wasallam. Kai gashin ma'aiki yayi wane ne na daban a halitta annabi kar kuce min kowa. Gashin girar ma'aikin Allah ya yi lub-lub abun ban sha'awa, sai ma kun ga giran nan tasa idan iska tana ta kaɗawa, ta yi gabas da ita ta yi yamma ta ɗanyi kudu ta kaɗa ta arewa.
Shi ne shugaban kyawawa.
Akwai adadin giran nan tasa za na faɗa ba zan ɓoye ba, 61 ɓarin dama a hagun bai wuce 60 ba, 120 ce da ɗaya girar Mahamudu ku dubawa. Hancin nan na manzan Allah ya ɗas-ɗas a kan fuskarsa, hancin ɗahashi dogo ne bai kauri ba shi hancinsa, duk yanda ake so yayi Allah ya gama tsarawa.
Ƙarshen kyau ma'aikin Allah shi ne shugaban kyawawa.
Furfurar kan manzan Allah 17 shine jimlarta, sannan sai gashin hancinsa 17 shi ma na karanta, guda tara ɓarin dama a hagun takwas je kai dubawa. Idanun sayyidul kaunaini ba irin idan mu ba ne ba, abun da yake gani da idansa mu ba ma ganin sa kudu ba. Abu huɗu rabiye a idansa, guda uku yayi a idanun kowa.
Shi ne shugaban kyawawa.
Akwai fari da baki a idanmu, akwai kore ya zaga bakin mu, guda uku su ne rabbi yayi mana, annabi shi aka yi wa hudun ma. Akwai ratsin jashi a idansa, ban da shi ba wanda aka yi wa.
Ƙarshen kyau ma'aikin Allah shi ne shugaban kyawawa. Duk wani kyau idan ka haɗa da na annabi zai zama muni ne.
Ban ƙare batu na idan bawa ke kallon baya kamar gaba.
Annabi shi ne ba wani ne ba.
Wa ya samu duniya kurma ce jahila ko muhim ba ta san ba.
Annabi shi ne ba wani ne ba.
Duk duniyar gaba mai cewa la ilaha illallah duba.
Annabi shi ne ba wani ne ba.
Balle su shaida manzon Allah shine annabin Allah ba.
Annabi shi ne ba wani ne ba.
Shi ya ce musu Allah ɗaya ne sai ku bar bautar gunki ba.
Annabi shi ne ba wani ne ba.
Sai suka ce ga Lata da Uzza Hubal Manata ba za su bari ba.
Annabi shi ne ba wani ne ba.
Ya ta kiransu ma'aikin Allah dan ba su san shi wane ne ba.
Annabi shi ne ba wani ne ba.
Cikin lumana ya ta kiransu Abu Jahil ba su amshi kiran ba.
Annabi shi ne ba wani ne ba.
Ai wasu sun gane daga baya kiran Rasulu sai suka karɓa.
Annabi shi ne ba wani ne ba.
Wake ganin mala'iku ne su magana kuma bai rude ba.
Annabi shi ne ba wani ne ba.
Wake aikin mala'ikun ne mai amshi na ba za ka rufan ba.
Annabi shi ne ba wani ne ba.
Wane ne ya je gunda ba a duniya ne ko lahira ba?
Annabi shi ne ba wani ne ba.
Wane ne ya je aljanna a nan duniya ba a lahira ba?
Annabi shi ne ba wani ne ba.
Wa ya je cikin wuta ya shiga ya ga abin da ake a wutar ba?
Annabi shi ne ba wani ne ba.
Wa ke yin kyautar aljanna ta bayu har ma gurrabba?
Annabi shi ne ba wani ne ba.
Wa ke Tarin ɗan wuta take ya zama ɗan aljanna, ku duba.
Annabi shi ne ba wani ne ba.
A gaban wa aka tashi kiyama ta annabawa ba jami'an ba?
Annabi shi ne ba wani ne ba.
Ya ja su sallah su annabawan raka'a biyu ba uku ba.
Annabi shi ne ba wani ne ba.
Baitul Muqaddas hakan ta faru, Allah na san ɗan suwai ba.
Annabi shi ne ba wani ne ba.
Wane ne ke yin magana ne tun a ciki bai zo duniya ba?
Annabi shi ne ba wani ne ba.
Wane ne ke tada matattu ga shi shi kuma ba Allah ba?
Annabi shi ne ba wani ne ba.
Kai ƙarshen magana, Isra'i wa ya ga Allah bai sume ba.
Ƙarshen kyau ma'aikin Allah shi ne shugaban kyawa.